Idan lamari ya rikice maka, ka rasa wanne ne yafi, to ka je ka yi istikhara wadda shari'a ta yadda da ita. Ita ce wadda ta zo hadisin Jabir, inda yake cewa manzo Allah ya kasance yana koya mana istikhara ga kowane lamari, kamar da yake koya mana sura ta Alqur'ani. Yana cewa idan ɗayan ku yayi niyyar yin abu, to yayi sallah raka'a biyu, sannan ya ce: "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي بنا. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم ارضني به وثم رضني به. Yace manzo Allah ce wa yusammi hajatahu, ya faɗi buƙatarsa. To wannan addu'a da yake tana da tsawo, ɗayan biyu: ko dai ka rubuta ta, bayan sallah ka karanta ta, ko kuma ka harnace ta yadda take, ko kuma ka yi ta da Hausa. Ma'anarta ita ce: Ya Allah, ina baka zaɓi saboda iliminka, ina neman iko cikin ikonka, ina roƙonka falalarka mai girma. Kai ke da iko, ba ni da shi. Kai ke da sani, ba ni da shi. Kai ne masanin gaibi da ɓoye. Ya Allah, wannan lamarin da nake da niyyar yi, idan ka san alheri ne gare ni, ga addini na, ga rayuwata, ga ƙarshen al'amari na, ya Allah, ka zartar min da shi. Ya Allah, ka sa min alkhairi gare shi. Ya Allah, ka yi min albarka gare shi. Ya Allah, idan kuma ka san wannan abin sharri ne gare ni, ga rayuwata, gaba gabacin al'amarina, kuma ga addini na da rayuwata da ƙarshen al'amarina, Allah, idan sharri ne gare ni, ka juya da shi da gare ni, ka hukunta min alkhairi duk inda yake, sannan ka bani ikon yarda da alherin nan. Manzala ce ya faɗi bukatu. Kaga ko da Hausa kana yin istikhara. Zaka abinda wasu ke ɗauka cewa wai a kai wani malami ya yi istikhara, ba wani malamin da zai istikhara. Yan 419 ne, yan dabbara ne, kowa shi ke makansa istikhara. Ya Allah, gani ni ne bawanka, kai ma duk baka iya wannan ba. Ubangiji, gani gare ka, wannan lamari ban san abin da alheri ba. Allah, kai adda sani, ba ni da shi. Ubangiji, kai adda iko, ba ni da shi. Allah, ka taimake ni, ka zaɓa mini abin da alkhairi. In kai wannan ya isa, ka istikhara ta shari'a. Amma sai ka ji wani ya ce wani ne wai ya bugo min waya, baban shi ya rasu, mahaifiyar shi ta samu wanda suka daidaita, wai shi ya yi istihara ya ga abin nan ba ne ce kai awa an damƙo wa kana so kana inna samun abokin zama. Eh, yaro kishin babansa yake, don haka ya ɗauko na san talele butun sai yana ganin don me a kai ke auren, wai ya yi istihara cewa ya saka. Kana so ka shiga cikin haƙƙin mamakka. Fama nadima man istikhara Allah ta'ala, wanda duk ya ba Allah zaɓi ba zai da na sani ba. Wannan ita kanta aƙidar, wannan ƙudurin yana da muhimmanci gare ni. Sanin cewa in dai kai istikhara ka ba Allah zaɓi, to fa Allah ba zai bari kai da na sani ba. Duk abin da ya zaɓin maka nan ya faru gare ka, to labu da shi zai zama alkhairi gare ka, ta yadda da ba shi ne ya faru ba da sai kai da na sani. Ka gani ko? Mutanen mu dai. Kila ma ka ni kusa da su, amma za mu nemi ku kira mana shugabanninsu. Gaskiya yana da kyau mu shirya musu ko da kos na yini guda ko na wasu awoyi, yi mitin da su, mu lura da su. Wannan shawara taka ta yi kyau ƙwarai, kuma Allah za mu yi da ita. Yace wal yuksir min zalika wa min addu'a, mutum yawaita wannan, yawaita addu'a, fa innahu miftahu kulli khair. Ina zaton da ya ce yawaita ka ba yana nufin yawaita istikhara ba. Ni a gani na in kai istikhara so guda ya isa. Abin da yake nufi, duk lamarin da ya same ka yi istikhara, amma ba wai lamari guda ka yi istikhara ɗaya, ka yi biyu, ka yi takwas, ka yi guda ta isa, kamar ma Allah. Fa in ya ce wa min addu'a, kuma ya ta addu'a, don kai istikhara kai hana kai ta addu'a ba laifi. Ka san wani shi ko ya ba Allah zaɓi, kuma shi na da nashi zaɓin ko Wani ya ce, "Gafarta mala, min addu'a, mace nake nema, Allah ya sa ta amince." Sai ce, "In alheri ne gare ka, Allah ya sa ta amince." Ya ce, "In ba alheri ba ne, Allah ya mai da shi alheri." Kadai a ce dai ba alheri ba. Fa inda miftahu kulli khair. Mala ya ce domin addu'a ita ce mabudin kowane alkhairi. Wala ya'jal, amma fa kada ya gaggawa. Sai qulu qad da'awtu, na yi ta addu'a, falam yustajab li, har yanzu ba karɓa min ba. A baya son hakan. Wal yataharra al awqat al fadila, mutun yayi kirdadon lokuta masu daraja. In kana da buƙata ga Allah, akwai lokutan addu'a. Kun ga lokacin da ƴan uwan Yusuf suka zo suka jefa riga ga babansu, riga Annabi Yusuf, idonsu suka buɗe. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ba na faɗa muku ba, ni na sa abin da ku sani ba daga Allah. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Kace baba, to a dai roƙan mana Allah, lalle kan mun tafka banna. Qala sawfa astaghfir lakum rabbi. Ya ce to shikenan ayi salati. Ya ce zan roƙa muku Allah. Saboda mi? Saboda akwai wani lokaci da yake so ya adana yayi roƙi Allah ciki. Yace ka akhirin laili, kamar can.